تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Love becomes an avenue where the lives of decent girls are being ruined. What takes away their real sense whenever they are infatuation?
Duk lokacin da na ganki Nihal, sai na ji wani sabon farin ciki ya mamaye zuciyata. Ke ta daban ne Nihal, kin bambanta da sauran mata na wannan zamanin.
Duk abin da kake tare da shi gani kake kamar ya fi kowa Safras. Kana yawan yabona baka taɓa faɗan aibu.
Wannan yarinya ba kai ba ita, kuma auren nan ba za a yi shi ba daga nan har gaban abada.
Da girman Allah ki haƙuri.
Dausayi Films Productions comes with another full of love story, tragedy, sympathy, and weaknesses. Nihal, Nihal.
Yo Nihal, daga ni har ke baƙin ciki da tashin hankali shine abokin rayuwar mu a yanzu.
Na kasa bacci Safras. Duniya ta min zafi. Me yasa iyayenmu suka kasa fahimtar halin da muke ciki?
Hankali na tashi sosai da na ganta, sai na ji kamar na kamo hannunta mu taho. Sai dai abin da ya bani haushi da na ganta da wani gari suna tafiya.
Ai dama na gaya maka, wallahi ba ta kai take ba, barikin ta kawai ta saka a gaba.
Kiwon mahaifina nake Safras.
Ya hasala sosai Umma, zuciyarsa babu wata alamar sassauci. Shi yanzu ba ɗaukanta a matsayin ‘yarsa ta cikinsa, baya ƙaunarta kwata-kwata, ya tsane ta.
Na shiga uku.
Baiwar Allah ce Nihal mai tsarkakiyar zuciya. Baiwar Allah ce Nihal, komai za ta yi da gaskiya. Sanadin kunci na rayuwa ya sanya Nihal a damuwa. Nihal, Nihal.
Kin yi kuskure. Me yasa kika saki jiki da namijin da dadaro?
Ni ba mutumiyar banza ba ce. Kaddara ta ce ta zo a haka, dan haka ki iya bakin ki.
Amma ga wannan kaddarar taki ta miki bazata. Ta rasa inda za ta kawo ki sai bariki?
Bunsirin da kika kasa daurewa shine iba har gidana ya ci min danga. Ciki.
Wallahi in ban da darajar furfura da na wanka miki mari.
Mutuncin ɗanki kawai zaki iya karewa?
Dr.
Ya isa. Ki sani da ke ba zaman aure muke yi ba, zaman dadiro muke yi da ke.
Kai dakata ka ji. Ka cika namiji butulu, maci amana, mayaudari, azzalimi.
Kin san ina da kuɗi, zan iya yin komai akan mutuncin ɗana.
Na rantse da girman Allah, ko da sama zai dawo ƙasa, ƙasa ya koma sama, wallahi bai isa ya karɓi Samir ba, domin Samir ba ɗansa ba ne, ɗana ne kuma jinina ne.
An Abba FKD movie, executive producer Nusaiba Muhammad Sani, produced by Abban Dausayi, story, screenplay and directed by the genius director Abdulsalam I Imam.
Kisan kai kake son ka yi? Da wanne za mu ji?
Nihal, Nihal.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'yar fari na marubuciya Zainab Bawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Abbansu ne ya tashi ya ce, Abdul, mai kake faɗi haka? Mahaifiyarka ce fa. Wata tsawa ya daka wa abbansa ya ce, kada ka sake ka ƙara cewa mahaifiyata ce. Kuma yanzu yanzun nan za ta bar gidan nan. Duk wani abin da abban Abdul yake yi, yana mugun shakka Abdul. Ita ma nan da nan jikinta ya hau rawa. Abdul ya ce, wallahi Abba ka sallame ta ko kuma na karya ta yanzun nan ta bar gidan nan. Shirin da abbansa ya yi ne ya sanya Abdul ya nufe ta da sauri. Abbansa ya bi shi ya riƙe shi. Da ke yanzun Abdul da kaɗan abbansa ya fi shi tsayi kuma yana da ƙarfi sosai. Zuciyar Hafiza ce ta fara bubbugawa, nan da nan ta fara zaro idanuwa tana faɗin, wallahi zan tafi, ka yi haƙuri yanzu zan tafi. Tsayawa Abdul ya ce, ki tafi to, ki kwashi yaranki da kayanki. Ba na so ki ƙara 10 minutes mai kyau a cikin gidan nan. Abban Abdul ne ya miƙa mata kuɗi wanda ya ciro daga aljihunsa, shi kansa bai san iyakacinsu ba. Ya ce ki tafi. Ya ce karɓi ki tafi yanzun nan. Babu musu ta sanya hannu ta karɓa. Ta yi waje da gudu. Sai a sannan Abban Abdul ya dawo da dubansa wajen Abdul. Ya ce, Abdul, ka yi haƙuri, idan kana sanya ɓacin rai a ranka irin hakan wani abun zai iya zuwa ya faru da kai.
Abdul bai ce komai ba sai huci kawai yake yi. Ya dubi Abbansa ya ce, "Abba, Ummi tana nan babu lafiya, mu je ka duba ta." Shigewa gaba ya yi Abdul yana bin sa a baya yana kallon ta ya sanya salati. Bai ɗauka jikin nata ya kai haka ba. Cikin hanzari ya fara duba ta, Baby Sis kuwa tana gefe banda kuka babu abin da take yi. Taimakon gaggawa Abban Abdul ya shiga yi mata, nan da nan kuwa ta farfaɗo. Miƙewa ya ce, "Bari na sayo drip za a sanya mata, don tana da buƙatarsa." Miƙewa ya fita kusan one hour ya dawo ɗauke da drip a hannunsa, ya sanya mata. Sai da safe kafin nan drip ɗin ya ƙare, ita kuma Baby Sis da ƙyar ta yarda ta je ta makaranta. Tare da Husna suka dawo, Husna ta yi kuka sosai, ganin Ummi babu lafiya. A ranar ƙin tafiya ta yi a gidan ta kwana, duk wani motsin Ummi ɗaya za ta tambaye ta me ya same ta. Ai kuwa ba ƙaramin son Husna ba ne ya daɗu a cikin zuciyar iyalan wannan gida ba. Husna 3 days ta yi tana kwana a gidan, sai da ta ga jikin Ummi ya warware sosai kafin nan ta koma gida. Ruwa ta ɗauko cikin bottle ta buɗe ta sanya wa Ummi a baki. Sai da ta gama sha sannan Ummi ta dube ta ta ce, "Husna, wannan ruwan mene ne?" Shiru Husna ta yi, ta yi kamar ba ta ji ba. Wannan shi ne karo na uku da Ummi take yi wa Husna wannan tambayar, amma kuma sai ta yi kamar ba ta ji ta ba. Ta yi alƙawarin ba za ta ƙara tambayar ta ba don ta lura ba ta son amsa mata. Ita dai ta san Husna ba za ta taɓa kallon abin da zai cuce ta ta bari ba. Yau ta kama 2 weeks kenan da Husna ta fara ba wa Ummi wannan ruwan. Ummi tana zaune a ɗaki ita kaɗai. Tashi ɗaya ta ji hannuwanta kamar wanda aka ɗauke mata nauyin da ke kai. A hankali ta fara motsa yatsunta, cikin farin ciki take duban hannun tana furta, "Alhamdulillah, alhamdulillah." Cikin sa'a da nasara ta ɗaga hannunta duka biyun, murna take yi sosai. Amma babu mai taya ta a kusa saboda suna makaranta. Don haka su Baby Sis da Husna suna shigowa har da Abdul. Ta ɗaga hannunta ta yi musu waving haɗe da faɗin "Hi." Wani irin ihu Husna da Baby Sis suka sanya suka zube jikinta. Abdul ma murna ce fal cikin ransa. Bayan Abdul ya tafi canza uniform na jikinsa, Baby Sis tana kicin za ta ɗauko musu abinci. Ummi ta ƙura wa Husna idanuwa wacce ke ƙoƙarin ciro bottle cikin bag ɗinta. Cirowa ta ta nufi Ummi tana ƙoƙarin buɗe bottle ɗin. Ta nufi bakin Ummi da shi. Ummi ta riƙe bottle ɗin. Duk da yadda hannun yake ɓari kasancewar an daɗe ba a yi amfani da shi ba. Ta ce, "Husna, na gode ɗiyata. Dama a kullum nakan ji a jikina cewa ke alheri ce ga dukkan wani wanda ya raɓe ki. A kullum nakan ji cewa ke haske ce a rayuwarmu baki ɗaya. A kullum nakan jin cewa da taimakonki Allah zai gusar mana da duk wata damuwata." Murmushi kawai Husna ta yi, ta riƙe bottle ɗin da kyau ta kai shi bakin Ummi. Karɓa ta yi ta sha. Abdul da yake bakin ƙofa ya gama jin duk wani abin da suke faɗa. Ya yi sallama ya shigo. A haka Baby Sis ma ta shigo ta same su. A kwana a tashi babu wuya wajen Ubangiji, yau watan Hafiza 2 da tafiya. Duk da cewa ba komai ne ya gyaru ba, amma abubuwa da yawa sun yi sauƙi. Abban Abdul ne gaban Hajiya. Faɗa take yi masa sosai. Ta ce, "Wallahi Allah Sadiq ban amince ba. Ni kam ba da yawuna ba. Ka auro wata babu mai hana ka amma ban da aminiyarta. Wannan ya zama cin amana ma kenan." Shiru ya yi kansa yana ƙasa. Ta ce, "Tashi ka je ka, amma ina so ka sani ni dai ba da yawuna za a yi wannan cin amanar ba." Tashi ya fita jikinsa babu ƙwari. Hafiza ce ta yatsuna fuska ta ce, "Ai ni wallahi ba wai auren kan ba ne. Wannan yaron naka da kai ma kanka shakkarsa kake ji shi ne damuwata. Don wallahi ba zan ɗauki cin kashi daga wajensa ba." Abban Abdul ne ya ce, "Haba Hafiza, har yaushe za mu tsaya muna wannan zancen da ke? Kullum nakan faɗa miki Abdul yana jin maganata, idan na hana shi zai hannu, kuma zan sanya mahaifiyarshi shi ma ta hana shi. To Allah ya sa." Ta faɗa tana cin cingom. "Yanzu to kawo kuɗin da na faɗa maka ina buƙata." Jiki yana rawa ya ciro har da ƙari ya bata. Wata 'yar dariya ta yi kafin ta ce, Wata 'yar dariya ta yi kafin ta ce, "Ina son ka sosai. Gobe iwar haka na zama taka, kai ma ka zama nawa."
Dariya ya yi sannan ya ce, wannan albishir ɗin har na jima ina so. Ina so na ƙara miki wata kyautar. Hannu ya sanya cikin aljihu ya ƙara mata wani kuɗi. Ihu ta yi har da tsalle don murna, ita kam yanzu ta san ta gama yin sa'a. A haka suka yi sallama ya tafi, sun yi sallama a kan sai gobe sun zo ɗaurin aure. Da sallama Husna ta shiga gidan Umman Faruk, ta samu tana aiki, zama ta yi ta fara taya ta aikin da take yi. Suna cikin yi Faruk ya shigo, yana ƙoƙarin wucewa ɗakinsa. Umma ce ta tare shi tana faɗin, Faruk, don Allah ɗauki kaji biyu cikin nan ka yanka su kafin na gama aikin nan. Husna ta taya ni mu gyara. Dawowa ya yi ya nufi kajin ya buɗe ya ɗebo guda biyu. Ya dubi Husna ya ce, Asma'u. Ya dubi Husna ya ce, Asma'u, taso ki riƙe min. Cire hannunta ta yi daga aikin da suke yi, ta taso ta riƙe su suka nufi waje. A bakin makwarari ya tsaya ya ce ta sanya ƙafa ta danne masa sai ya yanka. Danne masa ta yi ta ga ya sanya wuƙa. Ya yi bismillah ya fara yankawa. Kallo ta bi shi da shi ta ce, Yaya Umar, haka ake yanka kazar? Eh, ya ba ta amsa. Miƙa mata ya ce ki shigar da su, ya miƙa mata wuƙar ma. Shiga da su ta suka gama aikin tare da Husna. Sai bayan sun gama aikin ne Husna ta koma gida. Washe gari bayan sun dawo daga school, antin da ke zaune a baranda tana gyara cabbage ta dubi Husna ta ce, Husna, ga kaji nan ki ɗauko guda uku ki kai wa Faruk ya yanka su. Yaya ya yi waya zai dawo tare da baƙi ne, ina so kafin dare na gama komai, don zuwa dare za su iya isowa. Ɗiban kajin ta yi, anti ta miƙa mata wuƙa ta fita. Har za ta fita anti ta kira ta ta ce, Husna, juyawa ta yi ta ce, na'am. Cikin muryar gargaɗi anti ta ce, idan kika daɗe zan duke ki, ki yi sauri kin ji. Ɗaga kai Husna ta yi ta fice. A cikin gida ta samu Umma ta shaida mata Faruk baya nan ya fita. Juyowa Husna ta yi ta nufo gida, har za ta shiga ta tuno yanda jiya Faruk ya yanka kajin. Dawowa ta yi ta samu dutse ta danne ƙafar kajin da fuka-fukinsu, sannan ta sanya wuƙa ɗaya bayan ɗaya ta bi ta ciccire musu kai. Tsayawa ta yi sai da suka gama motsi sannan ta ɗiba ta nufo gida. Tana zuwa ta ajiye su gaban antinta, cikin nuna gwaninta ta ce, anti, na je ni ban sami Yaya Umar ba, ya tafi unguwa. Wa kika samu ya yanka miki to? Ni na yanka. Kayukan ma suna waje, bari na je na ɗauko su. Zaro ido anti ta ce, ke kika yanka? Ɗaga kai Husna ta yi tana dariya alamun ita fa ta yi ƙoƙari. Kamo ta anti ta yi ta ba ta wani mari lafiyayye wanda sai da ta ga wuta. Da tsohon cikinta ta zauna a kan Husna tana ta jibgarta, Husna sai ihu take yi babu mai ƙwatar ta. Dukanta take yi wanda ko sa'ar da ta samu wannan dukan ya yi mata yawa. Faruk da ya dawo daga unguwa zai shiga gida, tun daga waje yake jin ihun Husna. Da gudu ya nufi gidan ya samu anti a kanta sai jibgarta take yi. Da sauri ya isa ya ƙwace Husna da ke shiɗewa. Yana ƙwace ta kuwa ta hau yin amai sosai. Anti ta zauna tana mai da numfashi. Kallon Anti Faruk ya ce, Anti, me ta yi miki haka da za ki yi mata irin wannan dukan? Haba Faruk, wannan wace irin yarinya ce? Ka duba na ba da kaji ta kai maka ka yanka. Ta je ta bata same ka ba. A kan ta dawo min da kayana shi ne fa ta yanka su da kanta. Bin kajin Faruk ya yi da kallo ya ce, Anti, a kan wannan kajin kika yi mata irin wannan dukan? Girgiza kai ya yi, ya ɗaga Husna wadda amai ya ɓata mata jikinta. Luhu ta yi ƙasa za ta faɗi, ya sa hannu ya ɗauke ta cak, ya fice da ita gidansu ya nufa ya kai ta. Ya kai ta wajen ummansa. Umma ta yi mamakin irin wannan duka, don haka ta yi mata wanka ta shirya ta ta rufe ta da bargo, don jikinta ya yi ɗumi. Zazzaɓi ya rufe ta sosai. Faruk ne ya fito da kaji uku, ya yanka ya ba wa Faruk. Ya ce ya kai wa anti. Shi kuma ya dawo ya zauna wajen Husna wanda sai rawar ɗari take yi. Yau ranar Talata aka ɗaura auren Abban Abdul da Hafiza. Gabaki ɗaya gidan ba a san da ɗaurin auren ba sai jin guɗa suka yi ta ko'ina ya cika gidan. Mamaki ne ya cika mutanen gidan, wasu daga cikinsu suna tunanin cewa ɓatan kai ne. Ba su ƙara sarewa ba sai da suka kalli annurin, sai da suka kalli an nufi sashin Abban Abdul da amarya, mai gadi kuwa dama tun kafin su zo. Abban Abdul ya sanar da shi akan ya buɗe musu ƙofa. Suna shiga kuwa mata suka fara cewa ayyiriri ga amarya nan ta iso. Ta ko'ina zancen da ake ji kenan. Hajiya kuwa tana jin haka ta sanya salati.
Ba ta taɓa tunanin cewa Sadiq baya jin magana haka ba. Ummi kuwa da take kwance kawai ƙarar guda ta ji. Hawaye ne ya fara zuba a fuskarta tana furta Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Abin da take ta nanatawa kenan. Abdul ne ya shigo a rikice ya ce, Ummi, kin ji me nake ji? Tana ƙoƙarin fashewa da kuka tana faɗin na ji Abdul na ji. Shiru yayi yana kallonta a fusace ya juya zai fice. Ummi ta yi saurin cewa ka yi haƙuri Abdul, har in dai ni na haife ka kada ka ce musu komai. Juyowa ya yi ya ce, mai yasa Ummi? Haka kawai Abdul, ba na so a haɗa maka magana wajen abbanka. Ba na so kamar yadda kai kaɗai ka rage wanda yake so yake kallon girmanka. Wani abin ya shiga tsakaninsa da kai. Don Allah kada ka ce komai. Shiru ya dawo ya kwanta jikin ummansa kawai, ita kuwa baby sis tana wajen Hajiya bata san me yake faruwa ba. Hadiza da ke zaune a ɗakin abbansu, wanda yanzu shi ne ya zamo ɗakinta. Hafiza da ke zaune a ɗakin abbansu, wanda yanzu shi ne ya zamo ɗakinta. Ƙawayenta sai murna suke yi. Apple sai ƙawayenta sai murna suke yi. A dole ƙawarsu ta auri mai kuɗi. Mafi yawanci a cikinsu a baya ƙawayen Safiya ne. Ɗaya daga cikin ƙawarsu ce ta dubi Hafiza ta ce, Hafi, ni kam zan so na ga idon Safiya na ga yadda ta koma. Dariya Hafiza ta yi ta ce, ki bari gobe za ku ganta gabaki ɗaya. Ta tsofe, ta rame babu kyawun gani. Yanzu haka na san da ta ji wannan tana nan tana aikin kuka. Miƙewa ta yi ta ce, ina zuwa. Fita ta yi ta nufi ɗakin Safiya, ta ci sa'a Abdul ya fita. Ta dubi Hafiza sama da ƙasa da harara ta ce, Safiya kenan. Yanzu na dawo matar gida kamar yadda kike mata a gidan nan. Ko da yake yanzu kam ai na fi ki amfani. Hafiza, a baya na shigo. A baya na shigo daga hannu biyu ne. A yanzun ina so ki sani wallahi hannu biyu da ƙafa biyu na fito. Kuma ke da yaranki sai na fidda ku cikin gidan nan. Na yi alƙawari sai kun zama abin tausayi, idan ba haka ba to ban haifu ba. Kuma ke dai a haka za ki yi ta zama wallahi Safiya. Yanzu ne zan gwada miki wace ce ni. Ni fa tun da can ba son ki nake yi ba wallahi. Wallahi tallahi Safiya, na yi rantsuwa sai na ƙunsa miki baƙin cikin da ya fi wannan. Wallahi idan ina raye sai na sanya Abdul ya sake ki. Safiya bata ce mata komai ba, rintse idanuwanta kawai ta har ta gama maganganunta ta fice. Idan Sai bayan magarib sannan anti ta leƙa ɗakin Suhaila ta ce, Suhaila, don Allah taso ki raka ni na duba Husna gidan Umman Faruk. Tun 4 PM bata dawo ba har yanzu. Ko kallonta Suhailat bata yi ba ta ce a dawo lafiya, sai yanzu anti ta tuno abin da ta yi mata. Juyawa ta yi ta ƙwala wa mami kira, tana fitowa ta ce, mami ki zauna da antinsu. Yanzu zan je na dawo. To mami ta ce, sannan ta juya ta shige ɗakin Suhailat. Fita anti ta yi ta nufi gidan Umman Faruk. Gidan Umman Faruk kuwa tun 8 PM jikin Husna ya yi tsamari. Ɓari kawai take yi, don haka Umma ta dubi Faruk ta ce, Faruk, je ka ka karɓo key na motar babanka ka zo mu kai ta asibiti. Yanda jikinta nan yake dare ake ji. Fita ya yi zuwa ɗakin Abbansu duk ya bi ya rikice ya karɓo key ɗin, shi ne ya driving. Ummansu kuma da Husna suna baya. Ummansu kuma da Husna suna baya, suna isa aka yi admitting nasu. Sai da aka sanya Husna drip har ya ƙare sannan jikin nata ya ɗan yi sanyi. Wasu drip ɗin aka ƙara ɗaura mata masu Wasu drip ɗin aka ƙara ɗaura mata zuwa idan ya ƙare za a sallame su. Anti kuwa tana zuwa ta samu ƙofar gidan an da kwaɗo. Da ke da za su fita ƙullewa suka yi ta waje. Baban Faruk yana da key a hannunsa, idan ya tashi fita zai buɗe. Duk da kasancewar ba ma fitar zai yi ba, don ya riga da ya yi sallar isha'i. Ganin gidan a rufe ya sanya anti sauke ajiyar zuciya. Sai a lokacin ta ji sanyi, ta san cewa ta yi wani wajen. Ta san cewa ta yi wani wajen suka je da Umman Faruk. Sai ƙarfe 10 kafin nan su Jamilu suka iso shi da friend ɗinsa.
Ya sha mamaki sosai ganin Husna bata zo ta yi welcoming ɗinsa ba. Ya san duk dare idan zai dawo to Husna ba za ta yi bacci ba. Har in dai ta san da zuwan nasa, idan ta yi bacci kuwa to tabbas za ta tashi. Duba-duba ya fara yi yana kallon gefe da gefe. Ya tsaya ya dubi anti wacce ke fitowa tana takawa da ƙyar ya ce, ina Husna take ne? Na yi mamaki sosai da ta ji ƙarar motata kuma bata fito ba. Ko ta yi bacci ne? A jere ya shiryo mata wannan tambayar. Kawar da maganar anti tai tana cewa sannun ku da zuwa, ku shigo mana. Ta faɗa tana nuna best quarter wanda tun da ya sanar da ita tare da friend ɗinsa za su zo, ita da Suhailat suka gyara wajen sosai. Ƙarasawa suka yi har cikin ɗakin suka zauna. Fitowa ya nufi ɗakin anti, duba Husna ya fara yi bai ganta ba. Fitowa ya nufi ɗakin Suhaila, a bakin ƙofa ya tsaya ya sallama. Amsawa ta yi sannan ta tashi ta fito, gaishe shi tana masa sannu da dawowa. Ya amsa yana ƙoƙarin leƙa cikin ɗakin nata da ke da duhu, ta kashe ƙwai so bai kalli ko Husna tana kwancen ba. Kallon sai dawo kanta ya ce, Suhailat, ina Husna take ne? Ɗan yamutsa fuska ta sannan ta ce, wallahi yaya ban sani ba, tun da na dawo a school ban ganta ba. Juyawa ya kawai ya koma wajen friend ɗinsa. Anti da ke kicin ta ƙwala wa Suhaila kira, fitowa ta ta tsaya bakin kicin ɗin tana cewa ga ni anti. Tana ƙoƙarin ɗiban warmers ta ce, Suhailat, ɗan taimaka ki ɗaukar min waɗannan coolers ɗin. Ƙarasawa ta ta ɗauki sauran ta biyo ta da su, da sallama suka shiga ciki. Suhailat ta gaida su ta tashi ta fice. Jamilu ne ya dubi anti ya ce, Aisha, wai ni kam ina Husna take ne? Na shiga ɗakin ki bata nan. Ɗakin Suhailat ma bata nan, ina ta je kenan? Abokinsa ne ya dariya ya ce, Abban Husna kenan, kullum baka da zance sai Husna. Yanzu ka bi ka rikice baka ganta ba. Ɗan yake anti ta sanar ta ce, Husna tana gidan Umar Faruk tun da yamma da ta tafi. Shiru Jamilu ya yi, shi kam ya san rashin jin daɗin zaman da Husna take yi cikin gidan shi zai sa ta tafi gidan ta zauna. Idan ta ji daɗi to Suhailat tana nan ne, kuma yanzu Suhailat sai kusan magariba take dawowa. Jamilu bai ce komai ba ne kawai don friend ɗinsa da suke wajen, kuma baya so su fahimci komai. Tun masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.